Abinda Isra'ila ta yi a Gaza na rusa biranenta da kashe maza da mata da yara, an kashe sama da mutum 60,000 tare da jefa dubunnai ko in ce miliyoyi a cikin yunwa. Da abin da Amurka ta yi a Iraki, da abin da ta yi a Libya, da abin da yake faruwa a yanzu haka a Sudan, da sauran abubuwa da suke wakana a sassan duniya. Cikin Najeriya ba zaman lafiya, babu tsaro, fitintunu sun yawaita. Duka a cewar Dr. Umar Indabawa, shahararren malamin addinin Musulunci, khalifan Dr. Ahmad Bamba, marigayi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A cikin wannan jawabi da zan saka muku wanda ya gabatar yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a a yau, ya tsokaci game da yadda rashin zaman lafiya ya addabi Najeriya, da irin matakai na yaudara da zamba da cin amana da Turawan Yamma suke bi ta hanyar amfani da wasu daga cikin maciya amanar ƙasa suke haddasawa a cikin ƙasar mu Najeriya. A cewar sa, waɗancan abubuwan da suka faru a waɗancan ƙasashen haka suka so ya faru a Najeriya. Irin miyagun makaman da aka ba 'yan ta'addar BH, waɗannan makaman an sa ran za su iya mai da Najeriya ta koma kamar Gabas ta Tsakiya. To amma ba su yi nasara ba, hakan ce ta sa suka dawo suke so su zo da kansu domin su rusa Najeriya da hannunsu. Wannan martani ne ga ƙudurin Donald Trump na yunkurin cewa za su kawa Najeriya hari. Haka zalika malam ya tsokaci game da kashe matan aure guda biyu da aka yi a jihar Kano. Aka shiga har cikin gida aka kashe su, aka banka musu wuta. A cewar malam, kusa da masallacin Dr. Ahmad Bamba, ba a nesa ba, suna dab da masallaci inda wannan aika-aika ta kasance. Duka dai waɗannan bayanai ne da malam yayi waɗanda nake ba mu shawara da mu saurare su, suna da tsada, suna da muhimmanci akan matsalolin tsaro a faɗin duniya da kuma ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen Afirka da ke makwabtaka da mu, Mali, Niger, Burkina Faso da sauransu. Ina ba mu shawara, ina ƙara ba mu shawara, ina ƙara ba mu shawara, mu saurara har ƙarshe, za mu amfana, za mu amfana, za mu ƙaru. Ina ba mu shawara kar mu bari bayanan da ke ciki su kuɓuce mana. Allah Ubangiji ya amfanar da mu.
Musulmi. A yau halin da muke ciki, halin da al'ummar musulmi suke ciki, hali ne da ya kamata ba sai an faɗa wa mutane ba, amma yana da kyau a tunasar da su, fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Hali ne da ya kamata a ce kowane musulmi ya dage da wannan ibada ta addu'a, saboda halin da muke ciki na farmaki da sharri kala-kala da Yahudawa da Nasara suke kullawa wannan al'umma ɗin, Yahudawa na cikin gida da Yahudawa na waje sun yi ca a kan al'ummar musulmi. Don musulmi ya sani cewa dama ba baƙon abu ba ne, bai cika yin mamaki da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba, domin manzanmu manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce wani lokaci zai zo wa al'ummar musulmi za su zama kowace al'umma tana kai mata hari, tana kai mata yafuta, tana kai mata sara. Ce kamar yadda in an aje daren abinci a tsakiyar mayunwatan mutane, yadda za su yi wa wannan daren abincin ca, kowa ina kai hannunsa abin da ya samu ya wafto, to haka al'umma za su yi wa al'ummar musulmi a wani lokaci da zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tashi ba, hatta yakthura al-haraj, har sai haraju ya yawaita. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, menene haraj ɗin nan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-qatlu al-qatlu, kashe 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 kashe. A wata riwayan ya ce, lokaci zai zo wanda ya yi kisa ba bai san me yasa ya kashe wanda ya kashe ba, wanda aka kashe shi ko bai san laifin da yayi, laifin me yayi aka kashe shi ba. Ya ƴan uwa, wannan al'umma tana ganin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanabbu'i da shi, ya ba da labari. Kashe-kashe ga sunan babu adadi, salo kala daban-daban. Mutane kowa yana kan hanya bai da kwanciyar hankali har sai ya je inda yake ko ya dawo gidansa. Da kenan in mutum ya fita hanya, Yanzu mutum yana cikin gidansa ma, musamman gurare da suke fama da rashin tsaro, suna cikin gidansu ma ana ɓalla a shiga a kama su a kashe su a gidan, ko wasu a tafi da su a kashe su. Mutum yana cikin gidansa bai sami nutsuwa ba, an shiga an kashe shi. A shekaran jiya jiyan nan, a nan unguwar, a kusa da masallaci, ba wani nesa ba, wasu 'yan ta'adda sun shiga gidan wani bawan Allah, sun kashe matansa na aure guda biyu. Wani irin tashi hankali ne wannan? Yana ba a hanya ba, ba a daji ba, ba a gari ba, ba a gida, mace a cikin ɗakin aurenta ba, an shiga an kashe ta, an ƙona gawarta, to an ƙona gawarsu. Waɗannan abubuwa da suke faruwa, abubuwa ne waɗanda suke kowa ya tabbatar ya gamsu da cewa al'amura ne da kashe-kashen nan da ake yi na al'umma, lallai akwai hannun wasu maƙiya wannan al'ummar, musamman in an yi duba da irin makamai da masu wannan kashe-kashe suke amfani da su, da kuma irin yadda suke cin karensu ba babbaka, suke ɗaukan tsawon lokaci suna abin da suka ga damar wa al'umma. Wannan yana nuna tabbas suna da wani goyon baya, ko daga gida ko daga waje. Ko da daga gidan ne suke da wannan goyon bayan, to waɗanda suke wajen ma suna kallo, sun yadda da abin da ake isa suka sa ido, saboda ana yin abin da suke so dama, shine kashe musulmi da ƙuntata musu da takura musu. Ballantana ma a gida ba a ƙera irin waɗannan makaman da suke amfani da su, lallai daga waje ne ake ba su waɗannan makaman. Wai kuma a haka fa, duk kisan da aka yi wa musulmi a mas'alan Boko Haram, mutane suna cikin masallaci, an je an buga musu bom, wasu suna kasuwa, ana cin kasuwa, an je an buga musu bom, sun mutu, wasu suna kan hanya an karkashe su, wasu suna cikin mota an kulle mota, an sawa motar wuta, suna ji suna gani sun ƙone. An yanka ‘ya'ya a gaban iyaye, an yanka iyaye a gaban ‘ya'ya, an yi zina da uwa a gaban ‘ya'yanta. Duk wannan bai zama laifi ba saboda musulmi ake wa. Amma wai wannan bai isa ba kuma, wasu Yahudawa kuma, wasu aladu, karnuka, har suna nuna yatsa cewa za su kai wa musulmi farmaki, wai saboda ana kashe wasu. Bayan waɗancan kashe-kashen duk da ake yi da hannunsu, kenan duk wanda yake bibiya al'amura ya san wannan ba magana ce ta wai an kashe wani ko za a kashe wani ba, a'a, magana ce ta cewa abubuwan da suke ta shiryawa a baya, waɗanda irinsu suka bi suka lalata wasu ƙasashen, ƙasar Libya irin wannan hanyar suka bi suka ba wa 'yan ƙasar makamai, suka kashe junansu, suka yi ta kashe-kashe, suka lalata ƙasar. Haka suka yi a Sudan, suka ba wa 'yan ƙasar makamai, suka lalata ƙasarsu irin halin da suke ciki yanzu. Domin ba irin makaman da ba su bayar a Najeriya ba. Mun sani cewa a baya an samu cewa wasu 'yan ta'addan sun samu makamin harbo jirgi a sama. To duk wannan abin da suka yi bai yi ba. Yanzu duk waɗannan hanyoyin da suke bi, su yi wannan, su yayi aiki a waje kaza, su yi wannan yayi aiki a waje kaza, har yanzu ya ƙi yin aiki a Najeriya, bari mu je da kanmu. Bari mu je mu karkashe su da kanmu, bari mu je mu ruguza ƙasar da kanmu, bari mu je mu hana su addini da kanmu, bari mu hana su walwala da kanmu. Ya ƴan uwa, waɗannan abubuwan wajibi ne mu tashi mu ma a tsaye da waɗannan mutanen. Wallahi ba bacci suke ba, su ma a tsaye suke, kuma maganganun da suke faɗa ba suna faɗan su da wasa ba ne ba. Mu ma bai kamata mu ɗauki maganganu irin wannan da wasa ba, bai kamata mu mai da abin wargi ba. Ba mu da kowa, ba mu da komai in ba Allah Maɗaukakin sarki ba, da shi muka dogara, Kuma muna da tabbaci, muna da imani da nutsuwar Ubangiji Ta'ala, in dai mun mai da al'amarinmu gare shi, zai taimaka mana, zai kuma kawo mana ɗauki. Akan haka, ya ‘yan uwa, waɗannan al'amura da suke faruwa, muna ji abubuwa da da suke faruwa a wasu garuruwan, duk da cewa ba mu taɓa ji ko sau ɗaya a zuciyarmu cewa abubuwa da suke faruwa na ta'addanci a jihohin da suke maƙwabtanmu, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran jihohi, cewa ba mu ne abin yake shafa ba, domin musulmi ne yake shafa. Su kuwa musulmi duk inda suke kamar jiki ɗaya ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta su. Kamar yanzu haka ga abu nan a hankali hankali yana shigo mana wannan jihar. Yau a ce waɗannan ta'adda sun shigo gari kaza, sun kwashi mutane, sun kashe mutane kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, wanda sauran garuruwa ma da haka suka fara. To lallai ya zama mun mai daga al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma mun yi abin da ya kamace mu. Kowane ɓangare da nauyin da Allah ya ɗora masa, yi ƙoƙari ya sauke wannan nauyin. Hukumomi su sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, addu'arsa kuma karɓaɓɓiya ce. Annabi sallallahu alaihi ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alai. Ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci lamarin al'umma ta wani abu, wani ɓangare na al'amarinsu, ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa. Shi sa wallahi hukumomi da jagorori, wallahi ba za ku taɓa zama lafiya ba kuma. Ko muna ganin abin da kuke ciki ko ba ma gani, ko mun sani ko ba mu sani ba, mun san addu'ar manzon Allah ta sallallahu alaihi wasallama karɓaɓɓiya ce. In kun matsanta wa al'ummar ku, wallahi kuma sai Allah ya matsanta muku. In kun takura wa al'ummar ku, sai Allah ya sako muku abin da zai takura muku. Sai wasu mutane sun yi maganganun da su firgita ku, sai sun gaya muku cewa asusunku da yake wajensu za su kulle su, sai sun gaya muku cewa za su hana ku zuwa neman lafiya a ƙasashensu, ko kuma kun sani ba ku gina ƙasarku ba, ba ku samar da hanyoyin kiwon lafiya ingantattu ba, cututtukan da kuke ɗauke da su ba ku da magungunansu a ƙasarku, likitocin da za su iya duba ku ƙwararru kun hana su haƙƙinsu, sun gudu waɗancan ƙasashen. Dole ku shiga cikin tashin hankali, dole kuma Allah ya ƙuntata muku saboda kun ƙuntata wa mu'minai. To da yana daga cikin abin da za ku samu sauƙi, ku sauƙaƙa wa al'ummar ku. Ku sani cewa waɗannan mutanen da kuke musu biyayya, Yahudu da Nasara, wallahi ba su da alƙawari. Kuma a yadda Allah ya faɗa ɗin nan haka yake, walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba su taɓa yadda da kai ba inda ba addinin su ka bi ba. Wai kai musulmi ne, amma kana bin abin da suke cewa, su ce maka wannan ka je ka yi, cire tallafin man fetur ka cire, cire tallafin ilimi ka cire, daina ba mutane tallafi su je aikin hajji ka cire, daina kaza da kaza, mutane su biya kuɗin kaza, su ƙara musu haraji akan kaza, sa akan man fetur, sa akan kuɗaɗen shigarsu, sa akan gidajensu, sa akan motocinsu, sa akan talabishin da suke kallo. Wai sai ka biya haraji talabishin da kai kaskasiyo ta a gidanka. Ba ma wanda yake sa talabishin yanzu dai ya kalli tashoshin gida. Me kuke tura a tashoshin gidan da za a kalla? Ci sa musu haraji akan wannan. Duk kai ka gama kuma baka gama burge su ba, saboda akwai abin da suke so har yanzu baka yi ba, kana musulunci. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da aka yi na a daɗaɗa musu, a yi kaza, ba don wani amfanin 'yan ƙasa ba, ba don amfanin su kansu shugabannin ba, don amfanin wasu kawai, don a daɗaɗa musu kawai. Mutane sun ji daɗi cewa an sani duk ɗaya daga cikin abin da yake da alaƙa da koma bayanmu shine cewa ilimin sana'o'i da ake koya mana ko muke koya 'ya'yanmu, da wani yare muke koya musu. Duk duniyar da ta ci gaba kuma ba inda suke koyan ilimin sana'a da wani yare. Zai ka je ka samu professor a China bai san sit down ba, sai dai ka gaya masa da yarensa ko ka nuna masa da hannu. Amma professor ne, shi ya kera kaza, shi ya kirkiri kaza, shi ya kirkiri kaza. Amma mu an zo an dabaibaye mu da yaren wasu mutane. Yaro ana koya masa abu, Turancin da ake koya masa zai fahimta, ko abin da ake koya masa? An raba masa hankali. Shi kansa malamin bai mai da hankali akan abin da ya kamata ya koya masa ba, saboda yana ta taka tsantsan kada je yi abin da yake ya faɗi yare ba daidai ba. Sai aka zo aka ce yanzu za a koyar da irin waɗannan kimiyya da fasaha da yaren gida. Mutane suka yi ta murna. Yanzu gwamnati ta janye. Me yasa? Saboda ka ɓata wa masu yaran, kada mutane su samu ci gaba. So suke kullum su ci gaba da dankwafe mutane. Da waɗannan mutane, duk abin da kuka yi don ku burge su, don ku daɗaɗa musu, duk gaba ɗaya ba za su yi la'akari da shi ba daga ranar da buƙatar su bata biya ba, daga ranar da suke son ku yi wani abu ba ku yi ba. An ce ku karɓi auren jinsi, ko kun karɓa, mutane sun ce ba ku yadda ba, dole kun haƙura. Mutane sun ce ba su yadda ba da wannan tsarin, ya saba wa addini, ya saba wa al'adun mutane. Saboda haka sun ce wannan abubuwa ne waɗanda suke dole sai an yi su, in ba yi su ba za a ga abin da zai biyo baya. Wajibi ne ko hukumomi ku yi ƙoƙari ku sauƙaƙa wa al'ummar ku, su suke tare da ku, su za su yi muku addu'a Allah idatar da ku ya kare ku, sai Allah ya kawo muku ɗaukinsa. Wallahi waɗannan mutanen da kuke neman taimakonsu, kuke ganin cewa su za su kare ku, kuke jin tsoronsu, kuke firgita idan sun yi muku magana, waɗannan mutanen maƙiyanku ne, ba kuma son ku suke ba, kuma duk ran da kuka game musu aiki za su yi watsi da ku. Na biyu, malamai magada annabawa, wajibi ne malamai su tashi tsaye su faɗakar da al'umma, su sanar da su alaƙansu da Ubangijinsu, da cewa babu wani mai ƙarfi, mai iko, mai juya al'amura in ba Allah ba. Abin da ya kamata al'umma su koma gare shi, su yi masa biyayya, su roƙe shi, su yi amfani, malamai su yi amfani da majalisansu da mimbarorinsu da makarantunsu wurin yin addu'a wannan bala'o'i da muke ciki Allah ta'ala ya yi mana. Sauran mu al'umma, abin da yake kanmu shine dagewa wurin addu'a. Kun ji fa abin da Allah ta'ala ya ce, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, gaya musu cewa ai ba dan addu'a ku ba ma da Allah bai waiwaye ku ba, da Allah bai kalle ku ba, da Allah bai kawo muku ɗauki ba. Kenan da za a yi addu'a Allah zai kawo mutane ɗauki, Allah zai kawo musu taimako da tallafi. Wataƙila wani ya ji cewa to ai ana ta addu'an, ko kuma Allah yana amsa addu'an talakawa ko da suke yi, dan wani can a baya ya taɓa cewa ma Allah baya amsa addu'an talaka. To muna tabbatar maka da cewa na'am wa alfu na'am, eh eh sau dubu Allah ina amsa addu'ar talaka, kuma mun roƙi Allah abubuwa da dama Allah ya amsa mana. To ya za a ce Allah ba zai amsa mana addu'ar mu ba bayan ya amsa wa kafirai? Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Waɗanda suke shirka ma sun roƙi Allah, Allah ya amsa musu, bare masu yin sallah, masu istighfari, masu salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai amsa mana. Allah yana amsa mana addu'o'inmu. Ai mun shiga damuwa da yawa. Corona ta zo, abin da Turawa suka ce, mutanen Afirka ku tanadi motoci na ɗebe gawawwaki akan titi, domin in mu Turawa da muke da tabbataccen tsarin kiwon lafiya da ƙwararrun likitoci da manyan asibitoci, corona ta zo ta yi mana haka, to ku in an zo kanku ba mu san yadda za ku yi ba. Sai abu ya zo ya wuce ma wasu ba su ma san menene ainihin abin corona ba, in banda kulle su da gida da aka yi. Boko Haram babu abin da bata yi ba, ba inda bata kai ba. Kai akwai waɗanda suka fara jin cewa wannan an kusa a sallama wa ma Boko Haram saboda irin manyan makaman da take da shi da irin hare-hare da take kaiwa da sauran abubuwa da ta yi. Allah Maɗaukakin sarki aka roƙe shi ya zo ya kawar da wannan abin. Haka nan su kansu waɗannan 'yan ta'adda da suke abubuwan da suke yi ɗin nan, inda wasu ƙasashen ne da wasu al'umman ne aka kai musu irin waɗannan mutanen, aka ba su irin makaman da suke da shi, da yanzu wata magana ake ba irin wannan maganan ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki kullum ruguza shirin su yake, kullum takaita Ayyukansu yake, Allah ta'ala ya gama mana da su. Mun shiga halin tsada, tsadar rayuwa, tsadar kayan abinci, ya zama na wanda zai ci abinci sau biyu ma nuna shi ake, a ce sau biyu yake cin abinci. Shinkafa ta kai ₦100,000, masara 100,000, gero 100,000 da wani abu, wake kwano ɗaya ₦6,000, 6,000 da wani abu. Haka aka zo aka yi ta fama. Ce a roƙi Allah maɗaukakin sarki, aka roƙi Allah maɗaukakin sarki, Allah ya kawo mana sauƙi. Al'amura da yawa da mutanen nan suke shiryowa suke kawo mana, wani ma ba mu sani ba, wallahi Allah yake gamawa da su. Tsare-tsare da makirce-makirce da makida kala-kala, bita da ƙulli da suke shiryawa, da yawa Allah ta'ala yana kare mana su ma ba mu sani ba, su lalace su mutu kafin ma su iso gare mu. Saboda haka lallai Ubangiji madaukakin sarki yana amsa addu'o'inmu. Abin da ya kamata kawai mu dage da yin addu'a din da roƙon Allah madaukakin sarki. Ja'far Sadiq yana cewa ina mamaki ga mutane huɗu da suke gafala daga abubuwa guda huɗu idan suka same shi. Yace ya za a yi a ce wato mutumin da bala'i ya same shi ya gafala da addu'a da ne koma ga Ubangijinsa, bayan Allah maɗaukakin sarki gashi ya gaya mana dangane da Annabi Ayyub alaihi salam da ya ce anni massani yadurru wa anta arhamur rahimina. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce masa fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Sai muka yaye masa, muka amsa masa, muka kuma yaye masa damuwar da yake ciki. Yace ina mamakin wanda damuwa ta same shi, me yasa zai gafala da faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin? Me yasa ba zai faɗi wannan ba? Bayan wanda ya sami kansa a wani damuwa, Annabi Yunus alaihi salam, haka yayi addu'a da ita da ya faɗa.